Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 41. Ji ta yi an riƙo hannunta ta baya tana dab da ƙarasawa sashen Dr. Hamza. Fuskarta da murmushi ta juyo ga zatanta Rahima ce. "Rahima, Falmata nake son na duba, kin ga dare ya fara yi, bana son." Sauran kalmominta ta makalewa suka a fatar bakinta lokacin da ta yi arba da fuskar Sami Baby. A maimakon Rahimar da take zato, "Anti Sami, ke ce?" Ba tare da Sami Baby ta saki hannunta ba, ta fara tafiya tana nufar cikin gidan da ita sashen su Rahima. Ba musu ta bita tana waiwayen hanyar sashen Dr. Hamza da fatan ko za ta hango Falmata, yayin da ranta yake cike tab da fargaban abin da Sami Bebin za ta bijiro mata da shi. "Waye ne ana?" Falmata ta furta hakan tana mai sake wara ƙwayar idanunta. Shiru Yusuf yayi tare da kafe ta da ido, wato dai ita mace ko mai kankantar ta mace ce. Ji wannan 'yar yarinyar ma, wai don kawai na yi mata magana shine har za ta min gwalangwasu da fi'ili, ta nuna ma ba ta magani ba sam. Tsaki ya ja gami da mayar da hankalinsa kan wayarsa. Sarai ta ji tsakin da ya yi mata, kasantuwar ta mai nisan ji, ko yaya abu ya yi motsi tana iya ji tun daga ƙasar ranta. Jikinta ta ji yayi sanyi, ko ma waye bai gane ba ta gani ba, ba laifinta ba ne. Don haka ta juya a hankali tana laliban jikin bango da nufin komawa ɗakin Dr. Hamza. Kiran wayarsa da tafi da shi ya sanya shi miƙewa bayan ya ɗaga kiran, inda yake sanar da shi ya zo su tafi masallaci, daga can kuma su wuce masaukinsu, sai kuma gobe su dawo ɗaurin aure. Da sassarfa ya bayar ya bar wurin da daman jinsa yake yi tamkar akan kaya. Tsumuya kaka ta a gaban Samu Bebi wacce ta tsare ta da tsarin tambayoyin wani kan wani. Sake ɗagowa ta a karo na biyu ta dubi Sami Bebi kafin ta muskuta cikin yin ƙasa da murya ta ce, "Anti Sami, a gidan nan muke da zama ni da Falmata, kuma yaya dokta shi ya kawo mu." "Wane ne yaya dokta? Kina nufin likita yayan su Zainab?" Gyaɗa kai ta shine, daman ya san ku ne ko ƴan uwanku ne? "Kawai ya taimake mu ne, ba mu san shi ba, amma tun farko zuwan mu garin nan, tun muna sansanin mu yake taimaka mana." Jim Samu Bebi ta yi tana aunawa tare da juya zantukan yaka kan cikin ranta. "Me tsakaninku da shi? Ya taɓa cewa yana son ki ne?" Da sauri ta girgiza kanta. "A'a, ni baya suna." "Bai tambaye ki akan cikin jikinki ba? Me kika ce masa game da cikin?" "Cewa yayi waye yayi min cikin, ni kuma ban faɗa masa ba. Tun daga ranar bai sake tambaya ta akan cikin ba, sai ya kawo mu gidansu nan ya ce mu zauna, yana kula da mu sosai ni da Falmata. Har asibiti yake kai ni a yi wa baby photo. Don Allah kar ki sa su kore mu, Anti Sami, ba mu da wani wajen da za mu je a yanzu da ya fi nan." Ta ƙarasa zancen hawayen da take tarawa a idanunta suna silalowa. Guntun murmushi ta, "Ni ba zan sa su kore ku ba Yaks, ki daina kuka. Iye, wato har hoto aka yi wa baby, ki ce dai kin shirya zama uwa sosai Yaks." Jan numfashi ta kafin ta sake wurgo mata wata tambayar da ta sa zuciyar iyaka kan tsalle. "Ya labarin Yarima uban cikin jikinki? Ko har kin haƙura da neman nashi ne, kin daina son shi saboda kin samu gidan hutu?" Ban daina son shi ba, Anti Sami. Kullum yana raina, ina son sake ganin sa. Ban san yadda zan yi na gan shi ba. Ko kin samu labarin inda yake?" Murmushi ta, "Na san inda yake Yaks." Zuruf ta miƙe tsaye ba tare da ta ji nauyin cikin jikinta ba. Ta matsa ta kamo hannun Samu Bebin ta riƙe gam. "A ina yake, Anti Sami? Don Allah ki kai ni wajensa. Wallahi ina son shi, ina son na gan shi. Ki taimake ni." Ko ma ki zauna, ko ma ki zauna Yaks. Ba abun gaugawa ba ne. Ki nutsu kawai, maganar da nake so mu yi da ke amma. Shigowar Sofi ta katse abin da Samu Bebin take shirin nufin cewa. Da wani irin hargitsatsen kallo ta biya kaka kafin ta juya akala hararta akan Samu Bebi. "Ke kuma me ya haɗa ki da wannan koɗaɗɗiyar 'yar gudun hijirar? Ko wani aiki za ta yi miki? Ni fa na tsane su, yayi sauri ki sallame ta, duk ta cika mana wuri da tsami da hamami."
Ba tare da samun Baby ta amsa mata ba, ta ce, "Ga ya kaka, tashi ki tafi abinki." Cikin sanyin jiki ya kakan ta miƙe tana sata kallon Sofi. Da haushinta cunkushe a cikin ranta, sam ranta bai so ba da za ta bar gurin ba tare da ta ji wani kwakwaran bayani game da Bature Kamsulun ba. Ta so ta ji ina yake da zama, da babu abin da zai hana gobe ta je ta gan shi, ko da kuwa da kwatance ne. Daidai ta zo barin ɗakin ta waiwayo, suka haɗa ido da Sofi wacce take binta da kallon banza. Bata yi ƙasa a gwiwa ba, ita ma ta galla mata harara tana mai haƙarisa barin ɗakin. Duka samu Baby ta daka wa Sufi a cinyarta wacce take da faman faman balokoko akan hararar da ya kakan te mata, sai faman zaginta take tamkar zarariya. "Ƙawata, ke fa banza ce, yanzu akan wannan ƙanƙanuwar yarinya kike ta ɗaga murya haka? Alhali ma ta yi tafiyarta, ko dai haushin kaza kike wuce akan dami. Halashi autan mazan ya maki abin da ya saba." Cizge ɗan kwalin kanta ta yi, shelar gashin da dokin da ta yi manyan kitson gane da suka watsu akan kafaɗinta. "Bari kawai ƙawata, wannan ɗan tahalikin yana son ƙure gejin haƙurina a kansa. Bai san cewa a kansa kaɗai sashen zuciyata mai mutunci take iya tasiri ba, amma tun da ya ƙi ta mutuncin tofa ko da tsiya-tsiya, wallahi sai ya so ni kuma ya aure ni. Sannan na juya shi yadda nake so a lokacin da na so. Na ga shege ko shegiyar da ta isa yin min katanga da cikar burina. Wallahi ko yatiminsa sun yi tsororo. Hamza nawa ne ni kaɗai." Da kallo Samu Baby ta bita tana nazarin kalamanta tare da ɗauko kulawar da Hamza yake ba wa siya kaka, tana haɗa su tare da yin dogon nazari. Ita ta san wace ce Sofi, ta san bala'in da kaidan Sofi. Ba ta fata ko kusa ko kaɗan a ce wani sha'ani na adawa ya ratsa a tsakaninta da yakaka. Wace ce yakaka? Ba ta tunanin ko uwar yakaka ta isa karawa da Sofi akan abin da take kwalafaci so, bare yakakan. Tana tausayin yakaka da gaske, ba za ta so ba ta faɗo hannun Sofi ta wannan mummunar hanyar ba. Ta sani sarai cikin ƙanƙanin lokaci Sofi za ta ɓatar da yakaka daga doron ƙasa. Tunaninta ya katse ne lokacin da ta ji Sofi tana cewa, "Wai kin kuwa san ma me ya mini?" Bata jira amsa Samu Baby ba ta ɗora, "Tsawa fa min a baina nasi dan kawai na nemi ya tsaya mu hoto." Ta kuta, "Ai wallahi ba shi ya ɗauka, ba shi ya ɗauka, zai kuma biya da tsada lokacin da ya shigo hannuna." Ta miƙe tana mai nufar bathroom. Da kallo Samu Baby ta bita, ya zama dole ta wani yunƙuri domin ganin ta hana wannan yaƙin faruwa tsakanin ƙaramar yarinya ya kaka da Sofi. Dole ta zara ya kaka daga rayuwar Hamza muddin ta gano yana da manufar soyayya da Yaks ɗin kamar yadda ta hasaso. Ai idan ka ga kare na susuna takalmi, ɗauka zai yi, kuma banza ba za ta taɓa kai zomo kasuwa ba. Ƙarfe 10:30 na dare, duk yanda Tafida ya kai ga sansanin me ke damun Yusuf da har ya firgita shi ya zama barazana ga natsuwarsa, Yusuf ɗin ya ƙi faɗi masa. Iyaka ya ce masa ya gaji ne da zaman Najeriya, yana son komawa ƙasarsu, wanda shi Tafidan ko kusa zancen bai shige sa ba. Ta yaya Yusufa masoyi ga aikinsa kuma jajirtaccen jarumi a fagen daga zakurkuri gurin bawa ƙasarsa kariya tare da sadaukarwa zai ce ya gaji? Babu shakka akwai wani abu wanda ya girman da yake neman jirkita masa tunanin aboki da shi bai kai ga sanin wannan lamarin ba. Kallon sa ya mayar ga Yusuf ɗin wanda yake kwance bisa gado ya takure cikin bargo gami da bashi baya. Ji yayi duk wani ɗan kuzarin da ya yi saura a jikinsa yana barinsa bayan tsawon watanni 9 da rabuwa da ganin junansu. Yau sun haɗu amma babu wani armashi a haɗuwarta su kamar yadda suka saba ya yin haka idan aiki ya shata layi ya raba su. To fa duk ranar da suka haɗu kusan raba dare suke suna hirarraki da dararrakinsu ta hanyar ba wa juna labarurruka bayan rabuwarsu. Yusuf amini ne a gare shi, ƙari kuma ɗan uwansa ne na jini. Amintakar su mai ƙarfi ce ta yanda idan ɗaya ya kasance cikin damuwa, ɗayan yakan gaza sukuni har sai sun haɗu sun samarwa da kansu mafita. Damuwarsa a yanzu bai wuce yanda Yusuf ɗin yake ƙoƙarin ɓoye masa abin da ke damunsa ba.
Hakan yake bakon lamari a tsakaninsu, sai dai koma menene zai bi a sannu har ya kai ga sanin. Ga Yusuf ɗin kuwa, damuwa ce ta masa katutu kan ɓacewar ya kakan. Mafi girman lamarin shine cikin da aka ce tana tare da shi. Tunaninsa idan ba a kai ga samunta ba har ya bar Najeriya, ya zai yi? Shikenan zai tafi ya ci gaba da rayuwa, alhalin wata nanan ta wanzu tana aikata babban zunubi ana raba musu tare. Wannan lamarin ya girmama a gare shi, da na sani kuwa ya yi ya fi sau shurin masaki. A bayan kowace daƙiƙa damuwa ke sake masa lulluɓe shi. Ya gauta gari ya waye ya sake komawa gidan Madam Sale ya ji yaya aka kwana. Yawan damuwar ita ta bayyana kanta ga Tafida, wanda a zahiri bai shirya ba, baya kuma fatan wani nasa makusanci ya san irin ta'asar da ya aikata a rayuwarsa. Duk da ya san Tafida amininsa ne, amma ba shi da ƙarfin gwiwar sanar da shi wannan aika-aikar da ya. To ma me zai ce masa? Ta ina zai fara? To babu komai, shi ɗan nasaba ne, ɗan masarauta, ɗan manyan mutane wanda wurinsu ake hangen kyawun tarbiyya tare da nagarta har mutane su koyi. Yana jin zuciyarsa na yi duk wani lokacin da ya tuno da matsayinsa tare da martabarsa ga idanun tarin wasu mutanen. Yarima ne shi wanda ake sa ran bayan shuɗewa wani lokaci idan da rai zama sarki, jagora kuma shugaba abin koyi. Anya anya shi bai fada cikin wata babban masifa ba kuwa? Ya ɗauki tsawon lokaci a haka yana kwance, ba kuma bacci yake ba, har zuwa lokacin da ya tabbatar baccin ya ɗauki Tafida. Sannan ya miƙe gami da shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala. Ya zo ya fuskanci alƙibla yana mai fatan Allah ya kawo masa mafita da kuma yafe masa zunubansa. Kewar da take binne cikin ran ya kaka tare da tsananin son Biya Muradi Yusuf su ne suka yi tokoro suka hana ta sukuni tun bayan rabuwarta da samu bebi. Har kamshinsa ta dinga jiyowa lokacin da ta sanya kafafunta cikin sashen Dr. Hamza, wanda ya mata jagora har zuwa cikin falo. Ilahirin tukin tsukin wajen ya ɗauki kamshin ƙaƙƙarfan turaren Biya Muradi Yusuf, wanda ya yi tasiri matuƙa wurin ƙarasa ligwigwita rarraunar zuciyar ya kakan ta ƙarasa narkewa cikin so da begen Biya Muradin. Hatta Falmata da Rahima sai da suka fahimci tana cikin damuwa. Juyin duniya suka nemi sanin me ke damunta, ta ce musu babu komai. A ƙarshe da ta ga sun damu, musamman Falmata da ta gaza cin abincin dare na kirki kamar yadda ita ma ya kakar ta gaza ci, sai kawai ta ce kanta ke mata ciwo. Nan ma dai wani sabon tashin hankali ne ga Falmata, domin kuwa kalmar sannu ba ta yankewa daga bakinta, ba ta yanke daga bakinta ba har sai da bacci ya ɗauke su. Washe gari misalin ƙarfe 8 na safe Hamza ya kira Rahima a waya inda yake sanar da ita su buɗe masa ƙofa zai shigo shirya. Daman sun riga sun jima da tashi, don haka saƙon nasa kawai ta sanar ga su ya kakan su, dukkaninsu suka miƙe. A bakin ƙofar sashen nasa suka haɗu da ladabi suka gaisa da shi. Ya amsa cikin gauga yana amsar ɗan makullinsa da yake hannun Rahima. "Ku jira ni a nan na gama shiryawa yanzu na fito, kar ku fita ko ina." Ya furta hakan yana shigewa. Har ya yi ciki sai kuma ya kira Rahima suka shiga tare. Hankalin ya kaka ya kai ga manyan rumfunan da ta gansu a kakkafe a harabar gidan Birjik, wanda bata san lokacin da aka samar da su ba. Ana ta faman shimfiɗa manyan dardumai da kilisai a ciki. Babbar ƙofar a wangale take, ana iya hango kai tsaye kai kawan da ababen hawa suke a kan titin da ya bi ta gaban gidan. Wata mota ƙirar bus ce ta tsaya a ƙofar gidan. Manyan mata ne surai shidda suka fito daga motar, sai kuma 'yan mata sun kai su biyar. Dukkaninsu suna yanayi da juna, farare ne solsol dogaye mafi akasarinsu. Lafaya ce a jikinsu wacce bata ƙarasa ƙasa ba, iyakar sangala sangala sangalan kafafunsu, hannunsu zuwa kafafunsu da manyan zanen lalle jajir. Manya-manyan jakar fakko sun kai guda biyar suka kinkimo zuwa cikin gidan, wacce da wannan sun kama, wannan ma da waccan sun kama. Uku daga cikin manyan matan ne ba su sa hannu ba wurin ɗaukar kayan. Daga gefe suka tsaya tare da ajiye kayan hannunsu. Ɗayar da ta tsaya biyan direban motar ita ce ƙarshen shigowa. Magana ta musu kafin ta nufo sashen Hamza kai tsaye, su kuma suka dakata daga inda suke. Duk abin da suke idanun ya kaka yana kan su ta Ta nacewa kallonsa, yanayin su ya mata daban da na mutanen da ta saba gani. Idanunta ya sauka akan matar da take nufo su, wacce ita ma hankalinta ya kai kan su kakan sosai suke kallon juna ita da ya kaka lokacin da take karasowa gurin. Da wata irin murya da ta fito da sauti sosai ta ce, "Rahima," daidai da fitowar Rahima, wacce jin sautin muryar da ko a mafarki ba za ta mance ta ba. Tana kiran sunanta ya sa ta ƙarasa takowa daga gudun gaske, ta rungume ta, bakinta na kiran "Amni, Amni." Rungume Rahima ita ma ta, idanunta na nacewa kan kallon yakakan, wacce ta sunkuyar da kai tare da riƙo hannun Falmata, saboda wani irin yanayi da take hangowa a cikin idanun matar mai kama da idon wata wacce ta yi wa farin sani. A hankali ta zare Rahima, wacce take da murna tana dariya, daga cikin jikinta. "Abu na ce, wace ce wannan?" Ta furta hakan tana nuna mata ya kaka da hannunta da ya sha awarwaro da jan ƙunshi. Ya kaka da Falmata ne. "Su waye su, yan uwanku ne?" Da ɗan murmushi ta ce, "'Yan gudun hijira ne, yayanmu ya kawo su." Ta ɗora da jawo hannun ya kaka. "Ya kaka, ga mamanmu." Nan take ya kaka da Falmata suka buɗe haƙoransu suna dariya kafin duk su kai gwiwoyinsu ƙasa. "Mama, sani da zuwa, ina kwana?" Suka haɗa baki wajen gaishe ta. Da sauri ta ɗago ya kakan, "Tashi, tashi yarinya ta, babu kyau durƙuso a halin da kike ciki. Sannunku, kuna lafiya?" "Lafiya lau," duk su biyun suka amsa. Ɗauke idanunta ta daga kan ya kaka tana saita natsuwarta ta ce ga Rahima, "Ina yayanku?" "Yana ciki," ta bata amsa. Janye idanunta ta daga kan su Falmata, lokaci guda ta miƙa hannu zuwa cikin ciki wajen Hamza. Zuciyarta na ci gaba da kambama mata wasu kamannu masu ƙarfi da ke tsakanin yakakan da Rahimarta, da a tashin farko da ta ɗaura idanu a kanta ta firgice, kewar ‘yar uwarta na mamayarta har idanunta suna tara ƙwallon tunanuwa da ita. A take ta ji gidan ya fara mata duhu. Komai yana sanadi, komai yana da mafari. Nan gidan, nan sashen shine mafarin komai. Nan inda dugadiginta ke takawa a yanzu shine mafarin tarwatsewar rayuwar Rahimarta da ya yi sanadiyar rabuwarsu. Ko tana ina, Allah shi kaɗai ya sani. Sai dai jikinta na bata Rahimarta tana rayu kuma za su haɗu, za ta dawo gare ta. Abu ɗaya ne fargabansa ke guiguyar ranta kullum wayewar gari shine Rahima za ta dawo mata ne a matsayin Rahimarta ƙanwarta, ko kuwa za ta dawo ne da ƙudurin ɗaukar fansa. A nan sashen Hamza, mahaifiyarsa ta tare da 'yan uwanta da tsirarin ƙawayenta. Ta yi bigiri daga yau zuwa gobe da za su yi tafiyarsu. Tsakaninta da dangin mahaifansa Hamza kallon nesa-nesa ne, ko gaisuwa fatar baki bata haɗa su da ƙannan mahaifinsa Hamza ba. Tamkar ma gudun haɗuwa da junansu suke, saboda ta riga da ta kullace su irin kullata mai tsanani, domin tana musu ganin su ne sanadin komai. Kowanne daga cikinsu sarai shidda yana da tabansa a idanunta, idan aka cire Uncle Salman, wanda shi kuma a halin yanzu baya raye a duniyar. Su ma a ɓangaren dangin mahaifin nasu, kowannensu ya ɗarsa ransa tsanar Amina Al'arabi Shuwa saboda wasu manyan dalilai nasu. Cikin awa ɗaya jal da haɗuwarta da su ya kaka, ƙaunar yaran ta gaure zuciyarta, don haka bata jinkirta ba wurin tambayar su labarin su da na iyayensu ba. Cikin sakewar da suka yi da ita, suka bata labarin su tiryan tiryan. Kafin su gama, tausayin su yasa zuciyarta ta yi laushi. Sau uku tana maimaita musu tambaya game da mahaifiyarsu akan menene sunanta. Amsar su ɗaya ce, su basu san ana kiranta da wani suna ba bayan maman ya kaka, su kuma suna kiranta da mama. Ta jinjina da jin cewar mahaifiyar ta su kurma ce, ba ta magana, ta kuma tausaya, sannan ta cire tsammanin da take ko yaran suna da wata alaƙa ta kurkusa da ita ne da Rahimarta. Ta san Rahimarta ba nakasasshiya ba ce ba, cikakkiyar lafiyayyar mutum ce. Don haka ta danganta kamannin da take gani a Rahima tare da ya kaka a matsayin kawai halittar Ubangiji ce. Karfe 10 na safe aka ɗaura auren Zainab da angonta Kanar Tahir Ma'aji, inda aka zarce da walima wanda mahaifin amarya ya shirya a ƙarƙashin jagoranci tare da kulawar Hamza. A daddafe Biya Muradi Yusuf ya tsaya aka ɗaura auren tare da shi, saboda hankalinsa da yake a tashe da son tafiya gidan Madam Sali don jin ko an kai ga samunta.
A gurguje ya yi wa ango gaisuwar taya murna, sannan ya ja Tafi da gefe. "Dan uwa, ni za ni koma bakin aiki ne me dan zuwa lokacin da nake isa bakin aikin awannin sun kai ga cika." Bai damu da kallon tuhumar da Tafi da ke bin sa da shi ba, ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. "Idan ka cimma gidan ka kiraye ni zan. Dan uwa, Allah shi kiyaye hanya, saduwa alkhairi." Zama hannunsa daga cikin na Tafi da yayi tare da juya ya fara taku domin barin wurin. A taƙaice Tafida ya ce da shi, "Me zan ce daga Hajiya Umma tare da mai martaba idan sun ka tambaye ni halin da na riske ka a ciki?" Juyowa ya da wani guntun murmushi a fuskarsa. Ka ce da su Yarima yana halin lafiya a birgiri mai tsaro, sannan ina mika gaisuwa ta a gare su tare da fatan alkhairi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa ke cewa mu lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawar.